Yadda za ku yi claiming na Notcoin ɗinku zuwa exchanger. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A cikin wannan bidiyo a yau zan nuna muku yadda ku yi domin ku yi claiming na Notcoin ɗinku. Idan aka ce claiming, shine daga wannan Telegram ɗin ku mayar da shi cikin exchanger da aka ware, ko in ce da aka yi listing ɗinsa. Wannan bidiyo yana da muhimmanci kuma yana da kyau a ce kun tsaya kun kalle tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin na nuna muku yadda a yi, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na bidiyon nan kuma ka yi sharing ɗinsa domin wasu ma su amfana. Kamar yadda kuka sani dai, jira ya ƙare. Notcoin dai alhamdulillah yanzu an zo lokacin da za a fara amfanarsa. Waɗanda suka yi wato mining ɗinsa a yanzu insha Allahu za su girbi abin da suka shuka. Saboda haka yanda za a yi claiming ɗin, ko in ce yanda ake claiming ɗin, shine da farko ku buɗe cikin Notcoin ɗinku kamar yadda kuke gani, sai ku shiga nan da aka rubuta check result. Da zarar kun shiga zai buɗe muku kamar yadda kuke gani kamar haka. Bacin ya buɗe, to daga nan zai baku wuri kamar haka. Yanzu ga abin da na tara shine wannan. So nan shine wajen claim ɗin. Sai dai ko ba kowa ne zai ga claim ɗin ba, sakamakon ba kowa suka sawa ba. Wasu masu Telegram Premium sun sa musu, wasu ko ba a sa musu ba. Amma rashin sa maka a wannan lokaci ba yana nufin ba za ka samu wannan Notcoin ba ko ban da kai, a'a, suna bi step by step ne suna sa. Saboda haka idan ka shigo ba ga claim ba, to kar ka damu, ka kalli dai bidiyon har ƙarshe domin ka ga ko da sun saka ma daga baya za ka iya claim ɗin abinka cikin sauƙi. Saboda haka yanzu wannan idan ka shigo ka ga haka, to sai ka yi claim. Idan ko ba ga ba, kar ka damu domin kai ma za a saka. Saboda a yanzu aka fara abin, sannan kuma idan aka yi kowa da kowa dole za a saka masa insha Allah. Da haka bayan kun shigo kamar haka, sai ku danna nan inda aka rubuta claim. Bayan kun danna kamar haka, to daga nan zai kawo muku wannan wuri kamar yadda kuke gani. Kawai sai ku danna next ɗin nan, ku sake danna next, ku sake danna next, ku sake dannawa, ku sake dannawa. Daga nan zai kawo nan, shi ma sai ku danna. To daga nan zai buɗe muku wannan wuri da kuke gani gashi kamar haka. Bayan ya buɗe muku nan, sai ku danna wannan alamar ‘yar kibiya ta nan wurin ƙata, wato arrow da ta kalli sama, sai ku danna. Bayan kun danna, to daga nan zai kawo muku wajen da za ku samu damar da ku yi claiming ɗinsa. Shi claiming ɗin shine daga nan ku tura shi zuwa cikin exchanger fa. Hanyoyin da za a tura su ne guda biyu. Akwai exchanges, idan za ka yi amfani da exchanges. Exchanges su ne irin su Bybit, OKX, Binance, wanda a ciki aka yi listing ɗinsa. Sannan idan ka ga dama ka iya yin Telegram wallet, wato ka tura shi a wallet ɗinka na Telegram. Amma gaskiya ina mai ba da shawara ku yi amfani da wannan na farko. Sannan dukkan wanda za ku yi, wato kamar misali wannan, idan kuka yi claiming nasa, depositing before the listing, kafin a yi listing za a caje ka wannan adadi gashi nan. Za a ɗau 1.5% na withdraw fee kafin a yi listing kenan. Shi ma wannan idan shi wannan za ka yi, to za a zaɓi wannan. Amma gaskiya a yi wannan ɗin, wato a yi a exchanger. Saboda haka sai ka zaɓi wannan na farko kamar haka. Bayan ka zaɓa sai ka yi tick gashi nan. Sai ka yi tick. Idan ka yi tick, to ga nan dama okay, zai nuna muku waɗannan exchanges ɗin, wanda a ciki sai ka zaɓi wanda kake so ka tura Notcoin ɗinka daga nan zuwa can. Akwai OKX, akwai Binance, akwai Bybit. Dama waɗannan guda ukun su ne waɗanda za a yi listing ko aka yi listing ɗin Notcoin a cikinsu. Saboda haka sai ka zaɓa. Kowacce ka zaɓa a cikinsu za a ɗauki 1.5 withdrawal fee, wato za a ɗauki 1.5 na abin da ka tura a ciki. Haka zalika idan wannan ce, idan wannan ce haka. To waɗannan guda ukun dai su ne, to sai ka zaɓi wanda ta fi ma. Ni yanzu na zaɓi Bybit, saboda haka na danna a kanta. Daga nan sai kawai na danna send kamar yadda kuke gani. To shine suka nuno min haka. Do you have a Bybit account? Shin ina da Bybit account? Idan bani da ita sai in danna domin na yi create. Misali, so already dama ina da ita, na riga da na buɗe. Kuma na san duka wanda bibiye mu yana da ita. To ba nan za ku danna ba, sai ku danna nan yes I have it. Wato na'am, ina da ita, sai ku danna kamar haka. Bayan kun danna, to daga nan za ta kawo muku nan. Nan shine abu na farko, za ku kwafi wallet address ɗinku na Notcoin a cikin ita wannan exchanger. Za ku kwafo sai ku zo a san ku sa a nan. Sannan akwai memo. Memo shi ma wani abu ne, wasu code ne wanda za ku kwafe su a yayin da za ku kwafo wannan ainihin wato wallet address ɗin. Saboda haka yanzu sai mu yi minimize, sai mu tafi cikin exchanger mu. Sai mu zo exchanger da muka zaɓa. Da mun zaɓi Bybit ne, wato wannan kenan, sai mu danna kanta kamar haka. Bayan mun danna, za mu jira ta ɗan gama wannan abin. Idan ta ɗan gama sai ta buɗe. Idan ta ɗan buɗe kamar yadda kuke gani kamar haka, za ta buɗe mana, za ta kawo mana cikinta kamar haka. To za mu yi authentication domin mu shiga cikinta kamar yadda kuke gani. To daga nan sai a shiga asset, wato nan wurin kenan, sai mu shiga. Bayan mun shiga, sai mu shigo inda aka rubuta deposit, sai mu danna. Bayan mun shiga deposit, sai mu ga inda aka rubuta deposit crypto, Sai mu shiga, sai mu danna. To daga nan akwai wajen searching, gashi kamar haka, sai mu yi searching Notcoin. Notcoin, kada a manta, Notcoin za a yi searching. Sai mu yi searching wato Notcoin kamar haka. Idan muka yi searching, sai mu danna alamar nema. To daga nan, ok, ba mu rubuta coin ɗin ba. So ya not ɗin ma ya yi, yawwa. Idan kun lura, gashi nan daga ƙasa, sai mu danna kansa kamar yadda kuke gani. Bayan mun danna kansa kamar yadda kuke gani, so daga nan za ta buɗe mana shi kamar yadda muke gani, gashi kamar haka. So sai mu danna kai kamar haka. Bayan mun danna, gashi ya fito a nan, to sai mu danna. Idan muka danna, za ta kawo mana nan, sai mu danna. Idan mun danna, sai mu zaɓi wannan TON ɗin. Daga nan Notcoin ɗinmu zai buɗe, sannan zai ba mu damar mu yi copy na wato wannan address ɗin. Wannan shine address ɗin nan, gashi nan kamar haka. Wannan shine za mu yi copy ɗinsa. Sannan wannan shine wato wannan memo ɗin, sai mu yi copy ɗinsu duka, sai mu je mu shigar da su. To sai ka yi copy wannan, idan ka yi copy ɗinsa shine address. Sannan wannan shine wato memo ɗin nan. A nan kuma tag suka rubuta, amma dai shine wannan memo ɗin. Da haka sai a kula da shi kamar yadda ake yi, dole ka tabbatar ka kwafe su daidai. Wannan kenan. Idan ko ba da wannan muke so mu yi ba, muna so mu yi amfani da OKX ne, to shi ma bari mu nuna muku yadda za ku yi OKX ga wanda suka zaɓi exchanger ta OKX. Idan OKX ne, shi ma za ka danna kanta kamar haka. Idan ka danna, sai ka jira. Idan ka jira ta an gama wannan abubuwan, ta buɗe maka dai kamar yadda kake gani. Daga nan ita ma sai ka yi ga asset ɗinta, daga nan wurin sai ka shiga asset. Bayan ka shiga, idan ta buɗe maka, sai ka shigo nan da aka rubuta deposit, wato nan wurin, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna kamar yadda kake gani, daga nan zai kawo maka nan, sai ka ga deposit crypto, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga kamar haka, sai ka ɗan jira kaɗan, za ta buɗe. Idan ta buɗe, sai ka yi searching ɗinsa shi ma a nan wurin searching, wato sai ka rubuta not. Bayan ka rubuta not, to za ka ga gashi ya fito a nan, sai ka danna kansa. Bayan ka danna, daga nan za ka ga ya buɗe maka kamar haka. To zai nuna ma nan not TON, sai ka danna. Bayan ka danna, daga nan zai kawo maka wannan wuri kamar yadda kake gani, sai ka danna OK. To daga nan ga wallet address ɗinsa, sai ka yi copy ɗinsa. Sannan wannan wajen da aka rubuta comment shine wannan memo ɗin, to shi za ka kwafa. Saboda haka sai ka kwafi wannan, sai ka je ka shigo kamar yadda na nuna muku, sai ka shigo wato wannan ainihin nan, sai ka sa. Sannan sai ka kwafo wannan comment ɗin, sai ka sa a wajen memo ɗin nan. Sannan in a OKX ne, in a Bybit ne, shi kuma tag aka rubuta, to shine a matsayin comment, sai ka kwafo shi. Yawwa, yanzu kun ga na nuna muku biyu kenan. Yanzu sai yanda za ku yi exchanger ta Binance ga waɗanda suka zaɓi Binance kenan. Ga waɗanda suka zaɓi Binance, ita kuma za su, ita ma ga ta, za su danna ta kamar haka. Bayan sun danna, sai su zo nan wurin, gashi zai buɗe musu, sai ku shiga, ko ku shiga nan, ko kuma ga deposit kai tsaye, sai ku danna wurin kamar haka. Bayan kun danna, sai ku zaɓi deposit crypto. Yawwa, deposit crypto gashi nan, sai ku danna. Bayan kun danna shi kamar haka, shi ma sai ku jira. Idan ta ɗan gama wannan ɗan loading ɗin kaɗan, daga nan shi ma zai buɗe, sai ya ba ku wajen da ku yi searching na abin da kuke so ku yi. To sai ku yi searching, wato ku rubuta not kamar haka. Da zarar kun rubuta, za ku ga ya fito kamar yadda kuke gani, sai kawai ku danna. Bayan kun danna, zai kawo muku nan wurin, sai ku danna. Da zarar kun danna, to daga nan zai kawo muku wannan wurin, wato nan wurin kenan, sai ku danna kamar haka. Bayan kun danna, to sai ku yi copy ɗin wannan, sai ku yi copy ɗin address, wallet address gashi nan. Sannan sai ku yi copy ɗin wannan, gashi nan, shine memo ɗin nan. Nan kun ga sun rubuta memo ɗin. A Bybit tag suka rubuta, a OKX comment suka rubuta, a ita kuma wannan Binance memo suka rubuta. To shine dai duka abu ɗaya ne. Sai ka yi copy ɗin wannan, sannan ka yi copy ɗin wannan, sai ka je ka sa a wancan wajen. To wannan shine yanda za ku bi domin ku sanya, wato ku yi claiming ga waɗanda za su yi claiming, su turo coin ɗinsu zuwa cikin wannan kenan. Bayan kun kwafo, sai ku zo ku sa su a nan. To amma dama mu Bybit muka zaɓa, kun ga ba dama mu kwafo na OKX mu sa ta a nan, sai dai in mun canja. Dole na Bybit ɗin nan za mu ɗauko tunda ita muka zaɓa. Na nuna muku waɗancan ne domin ku idan waɗannan kuka zaɓa, to sai ku yi amfani da su. Yanzu ni Bybit na zaɓa, saboda haka zan dawo in shiga Bybit ɗin, na yi searching Notcoin kamar yadda na nuna tun a farko. Na yi searching kamar haka, daga nan sai na buɗe, gashi nan, sai ya kawo min nan wurin, wato sai na zo nan wurin, gashi kamar haka. Gashi kamar haka. Da farko zan fara copy na wallet address ɗin, gashi nan kamar haka, sai na yi haka. Kun ga yanzu na yi copy wallet address, sai na dawo cikin Telegram ɗina, sai na zo nan wurin deposit, Sai na rubuta, sai na yi posting ɗinsa, sai na ƙara komawa. Idan na koma, sai na zo nan. Yawwa, ga nan sun rubuta "For successful transfer, please make sure the tag memo is correct." Wato ya kasance ka tabbatar ka sa wannan. Kun ga nan sun sa memo ɗin dama, tag sai suka sa memo, duka dai shi ne. So sai mu yi copy ɗinsa kamar haka. Mun yi copy ɗinsa, sai mu dawo cikin ita wannan wurin, wato Telegram, sai mu shiga wajen memo gashi, sai mu posting ɗinsa kamar haka. To yanzu in ka tabbatar ka sa komai daidai kamar yadda ka ga, sai kawai ka danna keep going kamar haka. Bayan ka danna keep going, to gashi nan kamar haka. Nan suna nufin gashi nan in ka amince ka yadda ka tura wannan zuwa wannan address ɗin da wannan memo ɗin, gashi nan. Idan misali za ka iya rasa duk abin da ka Notcoin naka, ka iya rasa shi idan wannan abin da ka shigar ba daidai ba ne. Idan ka yarda, to shi kenan. Sannan kuma ka tabbatar exchange ta ka yi KYC, shine wato kana ka yi verifying ɗinta da identity ɗinka da komai dai. So kawai sai ka, in ka tabbatar haka ne, to sai ka danna let go, let go, sai ka yi haka. Yanzu gashi nan confirmation withdrawal of 13,500 da waye, gashi nan za su yi wannan charges ɗin. Sai ka danna I confirm, wato kamar ka amince kenan. Daga nan shi kenan, gashi nan "Your Notcoin will be depositing to your account at the time of listing." Wato da zarar ka yi wannan, za a tura maka zuwa cikin wato exchange da ka shigar idan aka yi listing ɗin. So sai kawai ka danna wannan nice nice, sai ka danna, shi kenan. Yanzu idan muka dawo nan, gashi nan kun ga Notcoin mu ya koma zero, kasancewar mun yi claiming ɗinsa, mun tura shi zuwa exchanger mu. Sannan nan withdrawal, withdrawing, gashi nan abin da muka yi withdrawing. To wannan shine yanda ake yin wato claiming, ka tura Notcoin ɗinka daga nan wato Telegram zuwa exchanger ka. Sannan zuwa ranar 16 ga wannan watan insha Allah, da zarar za a yi listing, to za a kuna daga cikin in dai a wannan lokaci ka yi, za a tura maka. Ga waɗanda kuma ba a ba su damar yin claiming ba sai a gaba, to su ma dai wannan hanyar za su bi domin su je su yi. Kawai abin da ku kiyaye, wallet address ɗin ku tabbatar kun sa ta yanda ya kamata. An gane ai, ku tabbatar kun sa wallet address ɗin, sannan memo ɗin ku tabbatar kun yi copy ɗinsa kun je kun sa. Dan idan ba ku sa daidai ba, gaskiya za ku yi asararsa kamar yadda suka faɗa kuma kamar yadda yake a ƙa'ida. To wannan dai shine, da fatan an fahimta. Kada a manta, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Sannan ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su danna alamar subscribe, kuma a yi bidiyo, a yi share ɗin bidiyo domin wasu ma su amfana. Na gode.